Shatima Rijiya, mataimakin darakta a makarantar bunƙasa noma ta Zaria, ko kuma ce ta Arewa gaba ɗaya. Tsohon ɗan majalisa so uku, chairman party da Ƙauren Namoda, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Sarki ko gobe. Wato, ko yaushe aka kira ni ga wani program musamman wanda za a tallafa wa mutane da sarki, kuma ga halin muka samu kanmu wannan lokaci bayan ya ɗan huta kamin ya dawo. Raina na daɗi haka na dawowa ga siyasa, cewa idan haka ake siyasa, to babu baƙin ciki ka zaɓi ɗan majalisa ko ka zaɓi ko wanda kake zaɓa. Sati 2 suka wuce na zagaya a tsakanin ƙasar Baro da Bungudu, na gabatar na buɗe ayyukan sarki, ko mun zo wannan wuri mun ba da tallafi na mutum 500 30,000 30,000. Kuma ga shi yau sarki ya kawo mutum 500 zai ba kowa kilo da bai kasa 20-20 ba na shinkafa da masara. Ga halin da muka samu kamar yanzu a Najeriya, a Zamfara, ba kilo 20-20 ba, ko kilo 2 ka ito da su, an aka shiga layi har dare ba ka iya gamawa da mutane. To ga sarki ya haɗa bayan Allah, mutanen Allah, waɗanda Allah ke son a ba irin wannan kyauta, ma'ana mata uwayenmu. Ba a ƙara ganin sai ranar zaɓe. To sarki bai ci ya tsere ba, ga shi gabanmu, kayan da ya samu yana nan yana baiwa har yanzu. Sarki na ƙara ma addu'a, Allah ya kare ka. Kuma a madadin gwamnatin jihar Zamfara, wanda mai gida na da Dr. Lawal ke wakilta ke jagoranta, tana son ta yi alfahari da irin su sarki, masu tausayawa, masu agazawa, masu kulawa. Wannan sako naka sarki, kamar kashi ne gaban Dr. Lawal, domin ni an mataimakin shi, kuma za mu gaya mashi abubuwan da kake yi bayan ma ka sauka, ko da za a koma in Allah ya yarda. Dr. Lawal ya gode, ya gode, kuma yana cewa Allah shi ma albarka, Allah ya samu abin da ya rage gare ka albarka. To bayan wannan kuma agaji na gaugawa da ya ba uwayen mata su 500.
Dubu, dubu.
Sai ga sarki ya kawo mashin sabo hul.
Allahu Akbar.
A ba wani matashi ɗan gwagwarmaya wanda duk sanda ka gane shi ba abin da ya ka talla sai PDP, sai Dr. Dauda tun kamin a ci zaɓe an ka ci zaɓe.
Haka ne, mun shaida.
Shi ne Saifullahi Hurhuri.
Allahu Akbar.
Wannan yaro ya yi aiki kuma da yardar Allah zai ci umarnin aiki da zai ba ta mashin sabo kan. Ga makullin mashin ɗin. Watan kyautar sarki ta zama da ya faɗi ya bayar.
Addu'a Allah ya raba mu da wannan rashin tsaro lafiya. Allah ya kawar da shi. Muna godiya, mun gode, mun gode.
Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da Allah ina son in san sunanki.
Sunana Ana Muhammad Sankalawa.
Ok. Wane irin tallafi ne za a baku a nan da na gan ku?
Tallafi ne na shinkawa, masara, wanda dai duk ya sha ya bamu domin mu je mu tallafa ma kanmu, mu yi dogaro da kanmu da iyalanmu, mu ci mu sha, mai ma 'ya'ya sutura domin tsadar rayuwa da ta shigo.
Wane irin kira zaki ga masu dama irin tashi akan su rinka taimaka ma talaka marasa hali?
To ina kira ga al'umma maza da mata, duk wanda Allah ya hore mawa da abin da zai tallawa ma talaka ɗan uwa ne. Don Allah shi ƙoƙari shi tallawa, ko ba don yanzu ba don gaba. Saboda taimako yana da tasiri don mi don yau da gobe sai Allah. Akwai lokacin da kai ma za ka nemi taimako, wanda baka taimaka mawa ba ba zai taimaka maka ba. Kuma wanda ka taimaka mawa, wanda ka ɗaukaka ka bashi, ana neman cewa shi ma ya ci gaba, don shi ma zuwa gaba ya ci da al'umma 'yan uwan shi.
Wace irin godiya kike yi?
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga sarki don ya sha ya bamu ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun ci, mun ci, mun ci, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara kuma Ubangiji Allah ya falala mishi, kuma Allah ya aza shi ga maƙiyan shi dare da rana, safe da yamma.
Na gode.
Sunana Bilkisu Sama'ila.
Ok. Me makasudin ku na zuwa nan?
Mun zo ne domin an san tallafi da sarki ko gobe zai bayarwa na abinci.
Na kenan kamar wani irin tallafi ne zai ba?
Zai ba da tallafin abinci saboda halin da ake ciki, shi mai taimako ne ga al'umma kuma yana son mutane ne, shi yasa ya ƙoƙarin tallafa wa na ƙasa gare shi, zai rarraba mana abinci.
Wani kira zaki ga al'umma waɗanda ke da irin damar shi akan halin da ake ciki yanzu na rashin ba abinci ba?
Ok, ina kira ga al'umma masu hali su yi koyi da shiya saboda hali ne mai kyau ne, su rinka tallafa ma mutane talakawa na ƙasa gare su kamar yadda ya kai. Sarki ko gobe ba abin da za mu ciwa gare shi sai addu'a, Allah Ubangiji ya ja da zamani ne, Allah ya bashi abin da ya kan nema.
Wace irin godiya kuma sannan zaki?
To muna godiya ga Allah da ya samu ka zo cikin al'ummar sarki ko gobe, kuma ya san yana tausayin mu na ƙasa gare shi, yana taimaka ma talakawa. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya biya shi mashi dukkan buƙata ta.
To na gode, malama.
To ni ma.
Ban zagi har abada, ina ai gaba ba ta komawa baya wallahi wa mutum.
Ni deputy registrar ne na Federal College of Horticulture. Sunana kuma Aminu Muhammad.